Gagarumin atisayen Iran na zuwa ne cikin wani yanayi na tayar da jijiyar wuya tsakanin Tehran da Washington bayan Amurka ta yi tanadin sojoji a yankin mashigar ruwan. Rundunar Juyin Juya Halin Iran (IRGC) ta fara wani atisayen soja a tekun Hormuz kwana ɗaya kafin a fara zagaye na biyu na tattaunawa ta taƙaice tsakanin ƙasar da Amurka. Wata sanarwa da ɓangaren hulɗa da jama'a na IRGC ta fitar ranar Litinin ta ce atisayen mai taken "Smart Control of the Strait of Hormuz" an yi shi ne domin tabbatar da shirin dakarun ruwanta. Ta ce an yi atisayen ne domin tantance shirin tsaro da kuma yanayi na ramuwar gayya a matakin soja a matsayin martani ga barazanar soji a yankin mashigar tekun Hormuz da kuma nuna ƙarfin faɗa a ji da Iran take da shi a siyasar yankin. Martani na gaggawa ce, cikakkiya kuma galaba ta dakarun IRGC game da makirce-makircen kan tsaro a ɓangaren ruwa shi ne abin da wannan dakarun da ke wannan atisayen suka mayar da hankali a kai, inji sanarwar. Baya ga haka, Iran ta ce wannan atisayen gagaruma na nuna irin ƙarfin sojan ruwa da take da shi a wannan ɓangaren, musamman a tsakanin wannan gaɓar ruwa na Hormuz, inda nan ne Turawa suke zirga-zirga da kasuwancinsu. A daidai wannan gurin ne kuma Iran ta kafa ta ɗana tarkonta na hari. To, Kanawa dai koma ga Allah bayan gobara ta ƙona shaguna aƙalla 50 a wata ƙaramar kasuwa ta Fatima Samira a Kanon Najeriya. Shugaban kwamitin kashe gobara na kasuwar, Dauda Haruna Tula, ya ce gobarar ta lalata shaguna fiye da 50 yayin da wutar ke ci gaba da ci har zuwa wannan lokaci. Wani sabon ibtila'in gobara ya ƙona shaguna ne a daidai lokacin da tsakanin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na safe, kuma ta bazu cikin sauri inda ta ƙona shaguna da dama kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yawancin shagunan da abin ya shafa na ƙananan 'yan kasuwa ne waɗanda ke sayar da mai da kuma robobi da sauransu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Abdullahi, ya tabbatar da lamarin, inda ya bayyana cewa zuwa yanzu jami'an kashe gobara suna ƙoƙarin shawo kan. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa wani daidai wannan lokaci. Ga labaran kamar haka. Iran ta shaida wa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za ta mayar da martani mai ƙarfi idan Amurka ta kai mata hari. Ofishin dindindin na Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya a wata wasiƙa a ranar Alhamis ya bayyana cewa maganganun Shugaba Donald Trump na Amurka game da Tehran na nuna wata barazana mai ƙarfi da zai iya ɗauka na gaske da sojoji. Ya kuma ƙara da cewa Iran ba za ta sa ido hakan nan ba. Iran ta shaida wa Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa Tehran za ta ɗauki sansanoni da dakarun makiya da suke a gefenta yankunan matsayin wuraren da za su farmaka su ma da makamansu. Ofishin dindindin ɗin na Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya wata wasiƙa ya ƙara da cewa maganganun shugaban Amurka Donald Trump game da Iran na nuna wata babbar barazana ta gaske ta farmakin soja a yankunan. Ya ƙara da cewa Iran ba za ta zuba ido yaƙi ya cinye ta ba. Wasiƙar ta ƙara da cewa mayar da martani mai ƙarfi ce kawai mafita ita ma gare ta. Martanin Iran ya biyo bayan yadda Trump ya gargaɗi cewa Iran dole ne ta cimma matsayinta na tattaunawar da yake yi a Washington cikin kwanaki 10 masu zuwa, idan ba haka ba abubuwa marasa daɗi za su iya faruwa a Gabas ta Tsakiya. Da Shugaba Trump ya kuma tura ƙarin jiragen ruwa na yaƙi da jirage marasa matuƙai ɗauke da jiragen sama kan zuwa Gabas ta Tsakiya. Shekaru da dama ana nuna cewa bai kasance mai sauƙi a cimma matsaya mai ma'ana Iran da Amurka ba. Dole ne mu cimma matsaya mai ma'ana. Maganganun Trump sun zo ne dab da ba da jimawa ba bayan Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗin sa cewa Iran, yana cewa idan su Ayatollah suka yi kuskure suka kai mana hari, za su sami martani da ba za su taɓa mantawa ba gare su. Yayin da ya kai ziyara Washington kenan, shi Benjamin Netanyahu yana irin wannan furuci kazama wanda yake hannunka mai sanda wa Ayatollah Ali Khamenei. Ita ma Tehran ta ce idan aka kuskura aka kai mata hari, to ita ma fa da Isra'ila da sansanin sojojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, to fa su ma sun shiga uku. Saboda mu ma ba su ma ba za su zuba ido ba, shi yasa ta mika sakonta zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda ita ma ta sani cewa Amurka na amfani da ita ne cimma matsayarta kan wasu abubuwa wanda ke faruwa tsakanin Iran da Amurka da Iran da Isra'ila. A nan kuma, bayan tashi baram-baram daga tattaunawar, Iran ta yi atisayen a mashigar tekun Hormuz ranar Alhamis, jajiberin tattaunawar da Amurka a Geneva. Atisayen na zuwa ne cikin wani yanayi na tayar da jijiyar wuya tsakanin Tehran da Washington,